بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دوا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Isra. Yau za mu tashi akan aya ta 70, aya 80 kai, insha Allah. Kafin mu shiga akwai tambaya. Kafin mu yi tambaya ɗin, muna jan hankalin mutane ko kuma musamman barayin takalma ɗin nan. Domin jiya duk maganar da aka yi wa an yi satar takalmin. Saboda kun san akwai waɗanda su tsinannu ne, wato a ebna annabi ya gama ya ce Allah ya tsine musu, shi yasa ba su jin komai. Wato zukata sun ƙeƙashe, duk abin da za ka gaya musu ba za su ji ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shaida akan wasu zukata cewa irin waɗannan zukatan gara ma dutse da su, domin dutse yana fitar da ruwa, alama ce ta tausayi. Amma wasu zukatan wato sun fi ma dutsen, au ashaddu qaswa. Annabi ya ce sun fi ma, Allah ya ce sun fi ma dutsen ƙeƙashewa. Dan haka duk yadda kai da su ba za su daina abin da suke yi ba. Dan haka mutane sai su saka idanu ƙwarai da gaske. Shine kusan maganin abu. Akwai mutanen da za su yi shekara kusan 10 a gidan fursuna, amma ranar da suka fito in ba a sa ba za su sake aikata irin wannan aikin, kuma a sake mai da su, ana samu. To kaga wannan kenan ba za duk wani gargaɗi ba zai musu amfani ba, saboda su haka suke. Wasu mutane zukata sun riga da sun ƙeƙashe, sun zamanto busassun zukata. Don haka duk yadda za ka yi da su ba za su iya daina wannan aikin ba, saboda Allah ya rubuta musu shaƙiyanci da kuma taɓewa. Khatamallahu ne ala qulubihim, Allah ya rufe zukatan. Don haka duk abin da kake jin tsoro na kada ka gamu da Allah da laifi, su ba sa jin wannan tsoron. Kuma da Allah ya rubuta musu shiga wuta, an tabbatar musu da komai. Wato haqqat alaihim kalimatu rabbik, kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu. Don haka duk gargaɗin da za ka yi ba za su ji ba. To kawai jan hankali da muke wa mutane shine mutane su riƙe takalmansu kuma su kula da shi. Shi ne iya abin da za mu. Kowa ya zo da takalminsa ya riƙe, ka riƙe takalminka. In ma da leda za ka zo, in ka tuɓe ka saka takalmin a leda. Kuma kar wani ya hana ka, ka shigo da takalminka a leda ka riƙe. Don har masallacin Makka ana yin wannan, har masallacin Makka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Har masallacin Makka, a ƙofar masallacin ake baka leda ka saka takalminka ka ɗaure ka shiga da shi a yi sallah. Don haka kada masu kula da masallaci su ce mutane don sun sa takalminsu a leda ba za su shigo da su ba, kuma a waje ba za a iya tsare musu ba. Wani takalminsa yana da tsada, don haka kowa ya ɗauki matakin tsare nasu takalmin. Za mu ga kuma in za su fara ɗaukan mutane sai mu gani. Mutane ne waɗanda Allah ya riga ya tsine musu albarka, shi yasa suke waɗannan ayyukan. Amma in ba haka ba, ta za a yi a watan Ramadan, watan Ramadan ana ta neman gafara? Annabi yana duk kullum fa da daddare sai an yi kira a saman nan, A ce duk mai aikata aikin alheri ya yi aikin alheri. Ana muku magana a can. Da ku ake yin agaji. Duk watan duniya sai Allah, duk daren duniya sai an sa mala'ika ya kira cewa duk mai alheri ya ci gaba da, duk mai sharri kuma ya bari, saboda Allah ‘yanta mutane yake daga barin wuta. To yanzu ga wani shi bai damu da wannan ba da kiran da ake, shi kawai ya aikata aikin tsiya. Saboda haka muna kira mutane su kula da takalmansu, kuma kowa ya sa idanu a kan mashina da sauransu duka, don duk ba abin da ba za su iya ɗauka ba. Yawa zukata ne sun lalace. Wani ya ce mai tambayar yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya sa haka, amin. Malam, tambaya na ita ce, idan Allah ya azurta mutum da fita karatu wata ƙasa, shin ya halarta ya dinga yin ƙasaru idan zai yi sallah har zuwa lokacin da zai dawo? A wannan baya yiwuwa gaskiya. Dan ka je wata ƙasa kuma karatu ya kai ka, karatu shekara nawa ake a gama, kuma kullum sai kai ƙasaru a ina? Ka yi haƙuri kawai ka rinƙa bin sallah ana cikawa da kai, shine. Saboda ai a nan ma mun yi magana cewa wanda misali ya san kwanakin da zai yi sun wuce kwana 4, zai cika sallah ne. Balle mutumin da ya tafi karatu ƙasar waje, ba a san ma ranar gamawan shi ya dawo ba. To dan saboda haka kenan dole ya zamanto cewa ya cika sallah. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa. Za mu ci gaba. Wataƙila maganar mu ya ji wadda aka ce mutumin da zai je yau ne buƙatarsa za ta biya, ba ta biya ba har sai ya yi shekara, to duk ƙasaru zai yi, to ba kai ba ne. Shi wannan bambancin ku da shi shine yau ya je, yau in ya samu abin da ya gama zai dawo. Kai kuma tun kafin ka tafi ka san ba za ka dawo wata ɗaya ba ma. Ko? Saboda haka hukuncin ku ba ɗaya ba ne, ka yi haƙuri kawai ka rinƙa cika sallah. Ka bi mutane sallah ku yi sallah shine kawai. Na'am. Allah ya ce wa qur rabbi adkhilni. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Na'am.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qur rabbi, ka ce ya Muhammad, rabbi ya Allah, ya Ubangijina, adkhilni ka shigar da ni mudkhala sidiqin, mashiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiqin, ka kuma fitar da ni a mafita wacce take ta gaskiya. Waj'alli ka sanya a gare ni min ladunka daga wajenka sultanan, wato fawa, ka sanya fawa a gare ni ya Allah, nasiran kuma ka sanya mun taimako. Wa qul ka ce ya Muhammad, ja alhaqqu gaskiya ta zo, wa zahaqa albatilu barna ta gudu ta dubulbulce kuma ta lalace. Innal batila lalle ita barna kana zahuqan ta kasance wato abar lalacewa ce da gudu Wannan aya malamai sun ambaci sanadiyar saukanta ko kuma daga cikin sahabbai. Ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da sanadiyar saukarta shine hadisin da Imamu Ahmad ya zo da shi, hadisi mai namba ta 4328, yake cewa haddasana Jarir an Qabus bunu Abi Zabyan an abi an Ibnu Abbas قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم بمكة. Nabi ya kasance a garin Makka farkon al'amari. Nabi yana zaune garin Makka, nan aka haife shi. Da yawa alhazai masu zuwa Makka sun san inda gidan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da yawa suna kaiwa ziyara wannan guri saboda ƙaunarsu ga annabi, duk da cewa ba wai an shar'anta wa mutum sai ya je ziyarar ba ce, amma saboda tarihi da kuma ƙaunarka ga annabi, ba zai yiwu a ce ga gidansu annabi a ce baka je ba. Zai yi wahala gaskiya, duk musulmin da ya je zai yi wahala, sai dai in bai san gurin ba. Amma zai yi wahala a ce maka wannan gidan aka haifi annabi a ce kuma baka je ba. Gurin yana nan kusa da harami, nan inda yake kusa da masaukin shugaban ƙasar Makka idan ya zo, nan suka yi masa gida kusa da gurin. To kaga tafiyar sama annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wasu gurare wanda ya sauka a Madina da duk an rurrufe su, amma yanzu da yake ana neman haraji, gwamnati tana son kuɗi, sai ta buɗe guraren. Idan ka je za ka ba da riyal ko 10 ne ko 5 ne. Ko wannan zuwan da na yi na je gurin, yadda annabi ya zo ya zauna, har kan gadon da ya zauna ɗin duka na je. Akwai wani guri da ya sha ruwa, har yanzu ruwan bai kafe ba wallahi. Kuma da na je na sha ruwan, na kuma zauna a gurin. Ko yanzu da zan buɗe wayata za ka ga hoton gurin, yadda na zauna a gurin, an yi hoto na da sauran waɗanda muka je. Amma abin mamaki da zai baka mamaki shine a gurin da yawa alhazai ba su san gurin ba yanzu, da yawa ba su san gurin ba, saboda ba su daɗe da buɗe gurin ba. Hatta irin wacila ɗin nan, ban san ko mutane sun san wacila ba. Wacila wani irin itace ne da ake kare rufin soro, ko ai ake saka shi a tsakiyar ɗaki don ya tsare. To har wannan itacen yana nan har yanzu bai karye ba, kuma ba su cire shi ba. Har yanzu gurin yana nan da wani tsohon gini, kuma har yanzu ruwan yana ƙulƙula a gurin har yanzu nan. Saboda na je gurin, duk wanda yake so zai iya, za ka sha, za ka yi komai. Amma da yake mutane da yawa ba su san gurin ba, yana nan kusa da masallacin abin nan Quba, inda ya yada zango bayan ya shiga Madina. To ɗan Abbas yake ba mu labarin cewa annabi ya kasance a garin Makka, domin nan aka haife shi, har Allah ya saukar masa da wahayi, ya kuma fara kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya bayyanar da kiransa a fili. To cutarwa irin na kafirai su ma suka fara a azabtar da sahabbai, a azabtar da su, wasu ta hanyar duka, wasu ta hanyar yanke hulɗa da su, wasu ta hanyar a shanya su a rana. Al'amura dai ga sunan, wasu ko ba za a yi ciniki ma da su ba saboda sun yi imani da manzo Allah. Shi yasa za ka ga cewa inda kana karanta tarihi, wato nan za ka gane cewa addinin nan yana da tsada ba na wasa ba. Amma yanzu kai ka same shi a bulus, shi yasa ya zamanto baka san ma kimarsa ba da yawa, saboda abin da ka sha wahala a kansa ya fi kima Amma idan ka kalli abin da sahabbai suka sha lokacin kafa wannan addini, da ma yaɗa shi da suka yi a duniya, da ƙasashe da suka shiga, da tafiya ƙafa, da kwazazzabai, da rashin abinci, da yunwa, da ƙishirwa, da ƙwace musu mata da ake, da karya musu tattalin arziki, da ƙin yin kasuwanci da su, da shanya su a rana, da yaƙar su haka kawai, da zagi, da zubar da mutunci, da cin mutunci, duka an yi masu habban nan. Amma haka suka yi haƙuri, suka ciyar da addinin nan gaba, suka ba da rayukansu har Allah ya kawo wannan addinin. Larabawa su ma suka ci gaba da yaɗa wannan addinin har ya iso. Wai yanzu sai ka samu wani mutum yana cin garin kwaki a irin wannan garin, amma yana zagin sahabi. Ya ci garin kwakinsa kuma ya zagi sahabin annabi. Saboda reni. Ana samun irin waɗannan mutane suna cin mutuncin sahabbai, wanda in ba dan su ba addinin ma baka iya sanin su. Wannan su ne ɗan Abbas yake cewa annabi ya kasance a garin Makka, summa umira bil hijra, sa'annan sai aka umurce shi da yayi hijira saboda cutaswar kafirai da azabtarwa da kafirai suke. Kun san hijirar ma kusan in an yi maganar hijira to ita ce wacce ake maganar ƙaurar annabi daga Makka zuwa Madina. Amma akwai hijira zuwa Ta'ifa, akwai hijira kuma zuwa Sham, sannan akwai hijira zuwa Madina. Hijira ta farko wacce aka yi ta zuwa Ta'ifa, garin Makka ne ya zafi, cutarwar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya ga ana ba wa sahabbansa wahala, wasu a shanya su a rana, har ma wata rana ya zo ya ga mutanen gidan Yasir an shanya su a rana, ga sahara ga zafin rana, kuma ana barbaɗa musu yashi mai zafi a jikinsu saboda sun ce la ilaha illallah. Sai annabi yake cewa ya ahla Yasir, isbir ahla Yasir, ya ku mutanen Yasir ku yi haƙuri, fa inna maw'idakumul janna. Annabi ya ce alƙawarin da Allah ya muku ƙarshen ku shine za ku shiga aljanna. Ku yi haƙuri da wannan azabar da suke muku. Ya wuce ya tafi Ɗa'ifa, ya je garin Ɗa'ifa saboda guri ne wanda yake shi akwai sassaucin zafi da irin nan garin Makka. Sai ya je ne ya roƙa wa mutanen Ɗa'ifa, ya roƙi mutanen Ɗa'ifa cewa su karɓi sahabbansa da ake wahalar da su a garin Makka, su yi haƙuri mutanensa sahabban nan su taso su dawo garin Ɗa'ifa domin ana azabtar da su. Wannan kira da annabi ya je da shi da roƙo, Ɗa'ifa ba su karɓa ba, mutanen Ɗa'ifa ba su karɓi wannan roƙon ba. Suka ce ba za su bayar ba, bayan ba su ba da masaukin ba, ba su yarda sahabban su zo gurin su ba ma. Daga ƙarshe shi karan kanshi annabi jifansa aka yi ta yi, haka suka yi ta jifansa da shi da Zaid ibn Sabit. Sai Zaid ibn Sabit shi yake shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da duwatsun da ake jefowa, saboda ana nema sai an samu annabin sai an kashe. Duk dutsen da ya tafo Zaidu zai ba da jikinsa dutsen ya buga don kada ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka aka yi ta yi har suka samu suka shiga wani surkuki, wata duhuwa. Wannan duhuwar ita ce inda ake kira Baitun Nakhl, wato gidan dubino. Duhuwa ce mai sarƙaƙi, mai abin nan bishiyoyi iri daban-daban. To sai suka shiga gurin suka fake da shi manzo Allah da Zaidu. Kaga kiransu bai karɓa ba, kuma sannan gashi an jajjefe su. Zaidu ibn Sabit ya ce ya Rasulullah, waɗannan mutanen ba su ba mu masu ba kuma sun jajjefe mu, ka matsi ne musu albarka mana. Annabi ya ce ya Zaid, ma bu'istu la'ana. Ya ce ni ba a aiko ni in la'anci mutane ba. Yanzu ga wani ba a aiko shi ba ma yana la'antar mutane. Ba wanda ya aiko shi, kawai haka yake shawaragi shawaragi a gari, amma sai ya kira sunan mutum ya la'ance shi. Ko dabba Ba a yadda ka la'ance ta ba. Ko akuyar gidanka ta yi laifi, ba ka ce Allah, kar da yadda ka ce Allah ya tsine mata. Ko dabbar gidanka, ko dabbar ka ba a yadda ka la'ance ta ba, balle ka la'anci dan adam. Wani mutum yana tafiya, raƙumarsa ta tsaya, sai ya la'ance ta. Annabi yana ji, sai annabi ya ce a saukar masa da siddinsa akan raƙumar da kayansa duk aka sauke akan raƙumar. Annabi ya ce masa ka batta ta tafi inda za ta tafi tunda ka la'ance ta. Hana shi hawa dabbar aka yi. Yanzu kai mutum kake tsine ma, wa ya sa ka? Za ka ɗauki nauyin. Kuma duk wanda ya la'anci mumini mai sallah, to daidai yake da yayi kisan kai, laifinsa daidai yake da kisan kai, kar ka raba ɗaya biyu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ma Zaidu, ma bu'istu la'ana, ni ba a aiko ni in la'anci mutane ba, an aiko ni ne saboda in musu albishir, kuma in kira su zuwa ga Allah, in tsamar da su daga azaba. Zaidu haka ya haƙura ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ga mun samun sanyi, lokacin sallah yayi, sai annabi ya tada sallah da asuba. Sun kwana gurin. Zaidu shine mamu. Suna yin sallah sai Allah ya aiko da wasu group na aljani, su kuma sai suka zo suka jona sallar. Yanzu mutane sun ƙi imani da annabi, kuma aljanu sun yi imani da annabi. Aka yi sallah, shine Allah yake cewa qul uhiya ilayya, ka ce an yi mun wahayi zuwa gare ni, annahu istama'a nafarun min aljinni, wasu jama'a daga cikin aljanu sun ji alqur'ani, wa qalu inna sami'na qur'anan ajaba, suka ce mun ji wani abun karantawa na mamaki. Wannan abun karantawa ya hadi ila rushd, yana shirya zuwa ga shirya. Fa amanna, mu mun yi imani. Shikenan Nabi ya gama sallah, suka kamo hanya za su dawo daga Baitun Nakli, sai Allah ya turo wani mala'ika mai kula da duwatsu. Shi kun san mala'iku department department Allah ya raba musu. Akwai wata department ɗin ta karɓar rayukan mutane ne, ba abin da ake a wannan department ɗin sai dai kawai a ce gobe za a kashe suwa ne a duniya. Department ɗin kawai sai shi head of department ɗin sai ya ba da sunaye kawai, ce da wani a gari kaza a wuri kaza, da wani a wuri kaza da wuri kaza, duk ku je ku karɓi rayukansu, gobe Allah ya ce su dawo nan. Ba yadda kuma za a yi. Haka Allah ya raba ayyuka. Wannan shi ake kira malakul maut, ba Israfilu ba. Ana cewa akwai Israfilu ko? Shari'a ba ta san wani Israfilu ba, Azra'ilu ba a san shi ba. Abinda Qur'ani ya sani shine malakul maut, kuma ba sunansa. Ko kai ka san shi Azrafilu, a ina yake? Naga kana kallo na ne. Qul yatawaffakum malakul maut. Nassin Qur'ani ne cikin suratul Sajada. Ka gaya musu wanda ke kashe su shine malakul maut, a mala'ikan mutuwa, allazi wukkila bikum, wanda muka wakilta shi akan ku ya rinka kashe ku. To sai Allah bai faɗi sunansa ba. Malamai ma da suka zo suka ce to a tsaya a nan, sunansa malakul maut, ba yi da suna. Amma kaga Jibrilu da Mika'ilu da wane da duk sun fito. An gane? To haka akwai department irin ta ruwan sama, department ma sake iska a gari, department na raba arziki, duka mala'iku ne Allah ya sa. Kowace department akwai head of department. Yawa. Jibrilu kuma shine ogansu gaba ɗaya. To shine wannan mala'ika mai kula da harkar duwatsu. In kaga dutse yayi aman wuta, to da umarnin wannan mala'ikan ne. Idan kaga ƙasa ta yi girgiza, mutane sun mutu, gidaje sun rushe, to wannan head of department ɗin ne yake wannan aikin, shi wannan mala'ikan. To shi Allah ya turo, ya ce ka je ka ba ma annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri saboda jifansa da duwatsu da aka yi a Ta'ifa. To da aka zo, mala'ika ya zo Ya samu manzo Allah ya ce, Allah ya ce in maka sallama, kuma ina karanta maka sallama ya Rasulallah. Amma ya ce a gaya maka kamun izini, duwatsun nan da suke yamma da gabas zan turo su su dandake mutanen da suka jefe ka, a dandaka su kawai, a murmusa su. Ubangiji ya ce a gaya maka me zaɓin ka ya Rasulallah a kansu, ka ba da umarni kawai yanzu zan yi aikin, yanzu zan turo duwatsu su halaka su. Sai annabi ya ce masa ka yi haƙuri, ba za a musu wannan aikin ba, wala Allah daga cikin zurriyarsu za a samu mai musulunta, don haka a bar su su rayu. Kaji wanda aka yi masa wannan aikin. Shi yasa duk inda ka kai da wani irin hali, to manzo Allah yana gabanka. Kowane irin kyawun hali kake da shi, manzo Allah yana gabanka. Saboda shi za a masa ya ɗauka ma ya bayar. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ya faru. To kaga daga nan ya koma garin Makka. Wannan ita ce malamai suke cewa hijirar farko wadda aka nemi sahabbai su ƙaura. To ya ta biyu wacce aka kai aka je Sham, wanda aka tafi wajen Najashi. Da annabi ya ga azabtarwar ta yi yawa, ya je Ta'ifa ba su karɓa ba ga abin da suka masa, sai ya ce musu to su tafi Sham, domin akwai wani sarki a garin, Kirista ne amma mai tausayi ne, don haka su je can. To shine suka je can suka zauna a can ɗin ma an bi su don a kamo su, sarkin ne ya ƙi ya ba da su. To ana nan a garin Makka har yanzu azabtarsuwar ba ta ƙare ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulallah, yanzu ka yi shekara 13 a garin Makka kana kiran mutane zuwa ga addini, amma banda azaba da yanke hulɗa da mutanenka da azabtar da su da ake yi, babu abin da ake yi. Allah ya ce to yanzu ina umurtanka da ka bar garin Makka, mahaifarka ce, amma ka tashi daga gurin. Inna ardi wasi'a, ƙasata tana da yalwa, dan haka ka tafi Madina ka yi hijira. To shine fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu Abubakar babban sahabinsa, ya ce to ga abin da Allah ya ce a yi. Shi Abubakar ya ɗosani cewa za a yi wannan hijira, don haka tun kafin ranar hijirar ta zo yake ɗokin a faɗi ranar. Ya kiwata wasu jajayen raƙuma manya-manya guda biyu, ya ce manzon Allah zai hau ɗaya, shi kuma zai hau ɗaya. Da haka idan annabi zai hijira za su tafi. Shi ne ya gaya ma annabi, ya gaya ma Abubakar cewa ga abin da Allah ya ce. To shi ne fa suka kama hanya. To shi ne ɗan Abbas yake son ya gaya mana wannan aya ɗin ta sauko a lokacin da annabi zai fita daga garin Makka, domin mahaifarsa ce, garinsu ne. Ba za ka gane daɗin garinku ba sai ka je wani gari da baka san kowa ba. Nan ne za ka gane daɗin garinku. Yanzu duk yadda kake zagin gwamban nan ko yadda kake ganin ta kaza da kaza, sai ranar da Allah ya fitar da kai ya kai ka wani gari, za ka gane mutuncin garinku kuma za ka gane ƙasar ka wato tafi maka. Balle ma kai rashin sa'a a ce baka da kokobo. Nan ne za ka gane ba wanda ka sani ko ba mai taimakonka. Saboda haka za ka gane darajar garinku a lokacin. Ka duba dai duk falala da ake irin ta Makkan nan, duk lada wanda in kai sallah raka'a ɗaya ko sallar azahar daidai take da sallar da ba a nan wannan gurin ba, ko kuma tafi wannan, tafi sallar da take a wani guri da raka'a 100,000. Amma duk da haka ana gama aikin hajji sai ga mutane kowa cewa yake zai dawo garinsu saboda mahaifarsa. Shi yasa bara idan ba ku manta ba na yi magana ko kishin ƙasarmu ba mu da shi. Ba mu da kishin ƙasarmu saboda ƙasar kanta ba ma kishinta. A ƙasar nan ne ake zagin shugabanni, to me kishin ƙasar? A ƙasar nan ne mutane Suke yin abubuwan da ba su kenan ba, suke karya dokar ƙasarsu, kuma yake jawo musu matsala. Yanzu ƙasa ta zama ba doka ba komai, saboda 'yan ƙasa su suka karya doka. Sai ka tafi Nijar nan, sai ka dawo ka rinka cewa suna bin doka. Nan yanzu idan ka shiga, ɗan sanda ko kula ka ba zai ba, ko magana ba zai maka ba. Tsakaninka da inda checking point yake ya yi kusan nan da inda masu sayar da yadin can suke. Daga nan za ka faka motarka, sai ka fito ka taka da ƙafa, ko magana ba zai maka ba. Ka je ka same su, ka miƙa takardunka. Idan sun ga takardunka daidai ne, su ce ka wuce, in ba haka ba tsaya can. Kuma sisin kwabanka ba za su karɓa ba, aiki kawai za su yi. Na je aikin hajji, zan je ne wani aiki, ina Madina lokacin ana kira na daga Makka cewa lalle lalle in zo in ga masaukin da alhazan jihar Gombe za su zauna. To sai muka hayar mota 'yar kamfani, wanda ya kamata a ce duk dokokinta sun cika, kuma da tsada muka ɗauki hayarta. Daga ni sai da wani mutum da za mu tafi. Direba ne kawai yana tuƙa. Sai muka zo checking point, ashe akwai wasu takardar su ta yi expire. Kawai sai 'yan sanda suka tsaye da muka tsaya, dama can gefe ya fito, suka tsaye da shi. Ya zo ya fito ya ba su takarda, suka ce to ai kamfani ya yi laifi, don haka ya ajiye motar a can, sai sun canza wannan takardar za su wuce. Haka doka take. Amma mu anan za ka ga babu ko kishin ƙasar babu. Wallahi kishin ƙasar ma mu yi mata kishi ba ma yi. Kowa so yake in yi laifi a sake shi, kuma ko da laifin kisan kai fa yayi. To ina doka? Kuma yaushe za mu zauna lafiya tunda babu doka? To haka lamarin yake. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fito saboda kishin ƙasa, kishin mahaifarsa, gashi Allah ne ya umurce shi, ya ɗaga hannu ya kalli garin Makka, ya kalli Ka'aba, ya ce Makka babu wani gari a duniya da na fi so irinki, amma yanzu Allah ya ce in fita in yi hijira in koma Madina. Shi yasa sai ya addu'a, Allah ya ce ya Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, zai shiga Madina kenan, ka fitar da ni daga mafita ta gaskiya, zai bar garin Makka kenan. Ya ce wa Makka Allah ya miki albarka, sai ya juya ya tafi, ba wai dan ransa yana so, sai dai dan bin umarnin Allah. Yana shiga Madina kuma kusan kwanan shi 9 akan hanya ana tafiya, sannan aka isa Madina. Raƙuminsa yana kwanciya, yana saukar da ƙafarsa a cikin garin Madina, sai ya ce Allah ka yi wa Madina albarka, Allah ka sanya harami ga Annabi Ibrahim. Ya ce ina son ka sanya mun Madina ta zama harami, ni badaɗinka ne, Annabi Ibrahim badaɗinka ne, ka sanya ma 'ya'yan itatuwan garin Madina albarka, ka kyautata amfanin gonarsu, ka gyara musu mudun au, ka yi ma garin albarka. Wannan abin da ya sauka ya fara yi kenan. Yanzu muna addu'a Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Wani ma tambayar mu yake, wai akwai wanda ya mana tambaya, ban san ma ta yi abin nan ba ne, wai wa ya gaya mana abin da ake a can wajajen zai iso nan wajen muke ta wannan, wai mun roƙa ma Gombe aminci, saboda haka shi yana ganin ma bai kamata a roƙi aminci. Wa ya gaya mana ma wai wannan abubuwan da za su zo nan wajen? Mu ce Allah ya yi ma Gombe albarka, ai mun shayi. Wannan jihar Allah ya mata albarka, mun shayi. Kusan ba zai kirgu ba, kullum muka karatu sai mun yi wannan. Amma Za ka samu mutumin Gombe watakila bai taɓa ɗaga hannu ya yi ma Gombe addu'ar ta yi albarka ba, kuma yana garin. Ko ƙasar ka baka kishi. Da yawa za ka same su wallahi su yi ma garin da suke addu'a ba za su yi ba. So annabi kaga ya bar garinsa ne, amma da ya sauka a wani gari sai da ya ma garin addu'a don tsabar kishin ƙasa. Amma yanzu da yawa kai wani tun da aka haife shi watakila bai taɓa yi ma Gombe addu'a ta albarka ba, yana zaune kawai. Me kishin ƙasarka? Ba ka da kishi, saboda in garin ka yi albarka ka huta. Wallahi billahi, don in Allah ya zuba ma garinka albarka to shikenan ka huta. Shi yasa kaga annabi ya ce a fitar da shi daga mafita ta gaskiya, zai bar garin kenan, mutanen su amfana da garin na gaskiya ne, a shigar da shi mashiga ta gaskiya. Sannan sai ya ce waje alli min ladunka sultana, ka sanya mun fawa da ƙarfi. Hassanul Basri yake cewa a cikin wannan fi tafsiri hadhihi al-aya, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa inna kuffara ahlu Makka, kafiran mutanen Makka, lamma i'tamaru, lokacin da suka zauna suka tattauna shawara. In ka ji an ce i'timar, yana nufin an zauna an shirya shawara amma ta makirci ba ta alheri ba. Kafiran Makka suka shirya, suka yi makirci, suka yi shawara bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan manzan Allah aka yi zaman gaba ɗaya, suka yi zama akan manzan Allah. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke son a yi akan manzan Allah shine na ɗaya, liyaqtuluhu, ko dai su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yatruduhu, ko su kore shi daga garin, an gane, aw yuthiquhu, ko su ɗaure shi su sa shi a gidan kurkuku. Wannan shine ra'ayinsu guda uku. Wannan shine mitin ɗin. Sakamakon mitin ɗin shine a duba waɗanda suka ce a kashe shi, sai wasu suka ce kun san ɗan dangi ne, in an kashe shi kuma bala'i zai tashi a garin. Ko don akwai mutumin da in ka taɓa shi to bala'i ne a garin. Saboda haka wannan shawarar ba za ta karɓu ba. To ɗaya ɓangaren kuma suka ce a kore shi. To in an kore shi, ƙasar suwa zai koma, kuma ina za a je a kai shi? In an sa shi a gidan kurkuku kuma aka ce har yanzu ba a tsira ba, don maganganunsu suna nan. Wa arada Allahu qitala ahli Makka, sai Allah shi kuma ya nufin zai yaƙi mutanen Makka gaba ɗaya. Idan dai suka taɓa manzon Allah to sun taɓa ɗan gatar Allah, don haka gaba ɗaya Allah zai yaƙe su. Fa amarahu, shine sai Allah ya umurci annabi, domin yana son garin mutanen Makka da rahama, da sun kuskura sun taɓa manzon Allah to da bala'i ne zai sauka garin. To sai Allah ya ce wa annabin, fa amarahu, Allah sai ya umurci annabi an ya khuruja ila Madina, ya fita kawai da kansa ya yi hijira zuwa Madina. To shine da ya fito yake karanta yake addu'a, sai Allah kuma ya saukar da aya akan addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Wa huwa alladhi qalahu Allah ta'ala, shine faɗin da Allah ya ce, wa qul, ka ce, rabbi, ya Ubangiji na, adkhilni mudkhala sidiqin, ka sanya ni mashiga wacce take ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiqin, kuma ka fitar da ni mafita wacce take ta gaskiya. Wannan shine ra'ayin Imam Qatada. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin, yani mudkhala sidiqin, mashiga ta gaskiya, aka ce ita ce almadinatul munawwara, ita ce mashiga ta gaskiya. Mafita ta gaskiya kuma ita ce garin Makka. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, ka fitar da ni daga mafita wacce take ta gaskiya, ya'ani Makka. Wa kaza qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama, haka dai Abdurrahman ibn Zaid dan Aslama ya ce, wa hadha alqawlu huwa ashhurul aqwal, wannan ƙaulin shine yafi kowanne shahara. Duk wani ƙauli da zai zo akan cewa adkhilni mudkhala sidiqin ba shiga Madina ba ne, Ko kuma akhrijni mukhraja sidiqin ba fita daga garin Makka ba ne. Duk kaulin da ya saba ma wannan to ba shine shahararren kauli ba. Shahararren kauli shine ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, ita ce Madina. Ka fitar da ni mafita ta gaskiya, ita ce garin Makka. An gane? Wa qala al-Awfi, Imam al-Awfi yake cewa an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, adkhilni mudkhala sidiqin, ka shigar da ni mashiga ta gaskiya. Wannan ƙaulin sai ya fassara mashiga ta gaskiya ya'ani al-maut, wato kenan idan mutum ya mutu a shigar da shi mashiga ta gaskiya, tunda ai kabari ake shigar da shi ko? Wani malami yayi wannan fassara. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, ya ce kuma ka fitar da ni mafita ta gaskiya, ya'ani yana nufin alhayat ba'da al-maut, shine rayuwar da za a yi bayan mutuwa, tunda ai bayan an mutu za a tada mutane ko? Rayuwa ce ita ma ta gaskiya. Wakila ghairu zalika min al-aqwal, an faɗi wasu maganganu dai daban-daban waɗanda ba wannan ba. Amma wal qawlul awwal asahhu, magana mafi inganci ita ce cewa ka shigar da ni mashiga ta gaskiya ita ce Madina, ka fitar da ni kuma daga mafita ta gaskiya ita ce garin Makka. Wa hadha wa huwa ikhtilafu Ibnu Jarir, wannan shine zaɓin Ibnu Jarir. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce waj'al li min ladunka sultanan nasira. Yanzu annabi ya sallama, ya bi umurni, ya fita daga garin Makka, ya doshi Madina. Yana cewa Allah ka sanya mun fawa, ƙarfi da iko, saboda al'amarin wato a gare ka yake, kuma kai ne mai ƙarfi, kai ne mai fawa, kai ne za ka sanya mun mataimaki akan wannan hanya. Domin hanyar zuwa garin Madina ma ba hanya ce tabbatacciya wacce idan ka bi ta za ka bi. Don annabi sai da ya ɗauki wani mutum da zai rinka nuna masa hanya, wani masanin kwazazzaban kwaruruwa, saboda hanyar ma babu ita, kuma kilomita 400 ne da wani abu daga Makka zuwa Madina, kilomita 400 da wani abu, ya kai nan da Kano ko? Yawa. To haka zai yi tafiya da ƙafa, kuma babu hanya ma wacce take hanya ce ɗoɗar, kawai ya ɗauki hayar masani ne wanda ya san kwaruruwa da kwane-kwanen duwatsun garin wato ƙasar Makka. Domin idan ka je ƙasar Makka ne za ka iya gane da Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Anan ne za ka gane duwatsu, domin kusan nan kan babu duwatsun ba, amma can dutse za ka ga dutse guda ɗaya fi kilo barkate, shi kaɗai ne kuma dutsen. Saboda haka duwatsu ne, ba hanya a wannan lokacin da zai yi tafiya, sai da ya samu masanin hanya aka ɗauke shi, shi da yake ratsawa da annabi ta kwaruruwa, ta ina, ta ina, ta ina. Sannan kuma dan kada a biyo su duk inda sahara take suka sahara, to bayan ya wuce sai an samu wani ya ja ƙaya ko ganye domin ya share ƙafafuwan manzo Allah, saboda akwai masana bin ƙafa dan kada a biyo bayan su. Duk dai saboda kafiran nan da makircin su. Ka ji yadda fa addinin yake fa. Kai yanzu kana kwance a inuwa, ƙawa'idin kamar ka gagara karantawa, kuma gashi fanka ma tana fura ka, ga wutar lantarki, ga kome, amma duk da haka kana cewa baka jin daɗi. In ka koma ga yadda annabi yake sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi, amma ga irin wahalar da ya sha. To shi yasa annabi yake roƙon Allah, yake cewa ya Allah, ka sanya a gare ni ƙarfi da fawa a wajenka. Hasanul Basri yake cewa fi tafsiriha, a wajen tafsirin wannan aya, ya ce wa adahu rabbuhu, ubangijinsa ya masa alƙawari, la yanzi anna wato mulka Faris. Allah ya yi ma annabi alƙawarin cewa zai ƙwace mulkin ƙasar Farisa da Rum, zai ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana musulunci zai ci wannan gurin. Da ya roƙe shi ya ba shi fawa, to sai Allah ya masa alƙawari, Farisa da yake ita ce tafi kowace tsananin faɗa da yaƙi, to zan baka fawa a kansu, za ka ci nasara a kansu.
Haka Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan alƙawari. Wala yaj'alannahu lahu, kuma Allah zai sanya masa wannan a gare shi. Wa izzur rum wa mulkur rum, duk power da rum da buwayar da rum da take da shi, Annabi zai cinye wannan gari. Wala yaj'alannahu lahu, Allah zai sanya masa wannan garin nasa ne, da Farisa da Rum. Qala Qatada fiha, Qatada yake cewa inna nabiyallahi, lalle annabin Allah, alima Allah taqata lahu bi hadha al-amr. Shi annabin Allah ya san cewa ba shi da iko da ƙarfi akan cin Farisa da Rum, domin su ake jin tsoro a lokacin saboda tsabar kayan fada da yaƙi da suka iya. Saboda haka annabi ya san haka nan ba zai iya wannan ba, wannan al'amari, illa bi sultanin min Allah, sai inda wata fawa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka fasa'ala sultanan nasiran, sai ya nemi Allah ya bashi wannan fawar kuma ya taimake shi, ya agaza shi likitabillah, da littafin Allah, wali hududillah, da kuma dokoki na Allah, wali fara'idillah, da kuma farillai na Allah, wali iqamati dinillah, dan kuma tsayar da addinin Allah. Ya bashi wannan power. Fa inna sultana rahmatun min Allah. Shi dai mai power mulki, wadda Allah ya bashi power mulki shine sultan, wadda Allah ya bashi power mulki, rahmatun, shi rahama ne, min Allah, daga wajen Allah. Ja'alahu baina azhuri ibadihi, wanda Allah ya ɗauko shi ya sa shi a tsakanin mutane. Duk wanda Allah ya bashi fawa ya mulki mutane, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko shi ne a matsayin rahama, ya kasance a tsakanin bayin Allah, ya rinka jin tausayin bayin Allah. Shi yasa wata maganar ma take cewa dukkan masu mulki a bayan ƙasa inuwa ce ga waɗanda suka zamanto talakawa. Duk wanda zafin rana ya dame shi, to ya shigo ƙarƙashin wannan inuwar domin ya huta. Duk wanda aka zalunce shi, ya shigo ƙarƙashin wannan hukuma domin ta ƙwato masa haƙƙinsa. Duk wanda aka ci mutuncinsa, ya zo ƙarƙashin wannan hukuma domin ta ƙwata masa mutuncinsa. Duk wanda aka danne masa haƙƙinsa, ya gudo ƙarƙashin wannan hukuma domin a ƙwata masa haƙƙinsa. Haka wanda aka zalunce shi, haka wanda aka fi ƙarfinsa aka rinjaye shi akan kayansa. Duk wani abu da ya tsangwami ɗan adam ya koma ƙarƙashin hukumarsa, saboda ita ce Allah ya sanya ta rahmatun min Allah, rahama ce daga wajen Allah. Ja'alahu baina azhuri ibadihi, wanda Allah ya sanya mai mulki din a tsakanin mutane. Laula zalik, Mala ya ce ba dan irin wannan adalcin da Allah ya saka masu yin mulki su yi ba, ai la ghara ba'dhum ala ba'd, wato da sashi ya zalunci sashi na mutane. Fa akala shadiduhum da'ifahum, sai ka samu mai ƙarfi zai cinye mai rauni in ba don hukuma ba. Yanzu hukumomin haka suke? Ba haka suke ba? Saboda me kace na'am? Ba sa jin tausayin mutane? A ai tambaya muke mu. To Allah Ubangiji ya sa musu tausayi na wannan al'umma. Mu addu'ar da muke musu kenan, tunda sun ci zaɓe, to lallai ne su ji tausayin al'umma. Kuma dai mun jijji a rediyo an ce za a yi gyara. Muna fata Allah ya ba su ikon gyarawa. Kuma muna fata cewa tafiyar da aka yi a baya, tunda har an babba da haƙuri, to muna roƙon Allah ya sa a gyara. Allah ya saka a'a a'a a'a. To amma dai ku tsaya. Amma dai wannan abun ba zai samu ba sai kun yi musu addu'a ta gari. Idan kuna son su ji tausayin ku, to sai kun saka su cikin addu'o'i. Ba tsinuwa da zagi za ku yi ta yi ba. In kuna son su zama masu tausayi, to sai kun musu addu'a ta gari. Allah Ubangiji ka yi riko da hannayensu. Ko ba ka so? To ko ba ka so sai mun yi addu'a, don mu annabi ya ce mu yi kuma za mu yi. Yawwa. Alabashi wata gabarka da kake yi da su, wata gabarka da kake yi da su, wannan taka ce, mu ba tamu bace.
Yawa, amma duk wanda Allah ya ɗora shi a kanka zai yi mulki, to wajibi ne kai masa addu'a domin ya zamanto nagari. Shi yasa Iyad, wato Abu abin nan Fudai, yake cewa addu'a ta wacce na san Allah zai karɓa, na tabbatar zai karɓa, in har na tabbatar Allah zai karɓa, ba zan yi ma kaina ba, zan yi ma shugabana ne. Shi Allah ya karɓi addu'ar a kansa. Ya ce domin in ya gyaru to duk al'umma ma za ta gyaru. Saboda haka addu'a ya kamata ka yi domin Allah ya sa su gyara. Na san sun fahimci kurakuransu da yawa, ƙwarai da gaske sun fahimci kurakuransu da yawa, kuma sun ce za su gyara. To muna addu'ar Allah Ubangiji ya ba ku ikon gyarawa. Eh, Allah kuma ya sa muku tausayi. Mu so muke da mu da ku duka a ganmu a aljanna. Wannan shine buƙatar mu, ba wai ma duniyar ba. So muke dukkan mu gaba ɗaya a ce mun taru a aljanna. Wataƙila a aljanna ma rinka tambayar ka mu ce ya zamanin kan nan na farko. Yawa, yau kuma akwai labari. Eh, za a tafi a ta ba da labari. Ah, mutumin nan ɗan uwanmu ne, ɗan garinmu ne, mutuminmu ne, abokinmu ne duka. Don me ba za mu masa fatan alheri ba? Dole a yi masa fatan alheri, Allah Ubangiji ya tabbatar masa da alheri. Wannan shine gaskiyar magana. Ko kana so ko baka so, abin da ya kamata a yi kenan. Tunda Allah ya bashi ya zama haka, to ku taraka shi da addu'ar kirki. Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Sai mun gyara da kanmu dukanmu. Saboda haka shi yasa a nan annabi yake cewa Allah ka sanya ni mai fawa, domin idan na zama mai mulki mai fawa in zamanto rahmatun min Allah, rahama ce ni daga gurin Allah, wanda Allah ya sanya ni a tsakanin bayi. To su ma waɗannan haka muke fata Allah ya sa su zamanto rahama a tsakanin bayi. Domin in ba dan ka san ba yadda za a yi a zauna babu hukuma, ba yadda za a zauna ba gwamnati, ba yadda kuma za a zauna babu sarauta, ba zai yi ba. Ba yadda kuma za a zauna babu liman. Duk waɗannan sai an yi su. To duk waɗannan suna buƙatar kai musu addu'a don su zamanto kyawawa nagartattun bayin Allah, domin za su yi maka jagora cikin nagarta. Allah ya taimake mu. Wali hadha qala subhana. Saboda haka da Allah ya ce, da ya ce a sanya masa sultanan nasira, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa sultanan nasiran, wato hujjatan bayyina, Allah ya bashi hujja wacce take bayyana. Wannan shine kauli mafi rinjaye, lannahu la budda ma alhaqi, wato ba makawa ne dole a yi gaskiya, dole jagoranci ya tsaya ya gaskiya. Wannan shine saboda duk jagorancin da ya ƙi ya tsaya ya gaskiya ya yaudari mutane, to manzo Allah ya ce ranar tashin alƙiyama in har ya mutu yana yaudarar talakawansa, to ba zai shiga aljanna ba. In har mai mulki ya mutu yana yaudarar talakawansa, to ba zai shiga aljanna ba. Har manzo Allah ya ce ka zagunci mutane har ranar da mutuwa ta zo maka kana yaudarar mutane, to ba za ka shiga aljanna ba. Dole ka gaya wa mutane gaskiya, abin da zai yi ya yiwu, abin da ba zai yi ba kawai ba zai yi ba. Ba yaudara a ciki, shine gaskiya da gaskiya. To shine idan ka tsaya da irin wannan, idan shugaba ya zama irin wannan halin, gaskiya da gaskiya, adalci da adalci, ba zalunci, babu karkata, ya tsaya akan gaskiya, to wallahi talakawa ma za su je su tsuguna a gabansa su roƙi addu'a, ya yi musu addu'a. Domin an ce shugaba adali in ya roƙa ana karɓa. Ko roƙon ruwa muka tashi, in dai ya tsaya ya gaskiya, sai mu saka shi mu ka ja sallah, dan kai in kai addu'a ana karɓa saboda adalcin. Wannan shine sultanan nasira. Wali hadha qala subhana, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala qad arsalna, ay laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Ai Allah ya ce haƙiƙa mun aiko manzanninmu da hujjoji mabayyana. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka saukar da littafi tare da su, wal mizana, da abubuwan awu na ayyuka, liyaquma nasu bil qisti, Domin mutane su tsaya da adalci. Saboda idan shugaba ya tsaya da adalci, to dukkan mutane za su tsaya su yi adalci. Idan shugaba ya fara zartar da doka a kansa, to kowane talaka ya shafa ma kansa ruwa. Amma idan shugabanci ya zama shi yake karya doka, to kada kuma ya tsammanin zai sa doka talakawa su bi. Saboda haka dukkan shugabanci inda yake sai ya tsaya ya yi abin da ya kamata, sannan talakawa su kuma sai su zamanto in an ce su yi dole za su yi. Saboda an tsaya an musu gaskiya kuma an musu adalci, an musu abin da ya kamata. Fawa ce Allah yake zaɓen wani mutum sai ya bashi, ya zamanto ya mallaki mutane sama da millions, kuma in ya ce ga abin da za a yi sai to wannan in bai yi adalci ba akwai abin tsoro a makomarsa ranar tashin alkiyama. Akwai abin tsoro ƙwarai da gaske. Domin yanzu da za mu tashi daga wannan karatun da safe a tashi da dokar cewa an ce kar kowa ya fito, ba mai fita. To kaga fawa ce ai. To wanda Allah zai bashi wannan fawar, maganarsa kadai in ya ce kada a fito ba za a fito ba. To idan bai ji tsoron Allah ba akan wannan talakawan, Allah ko zai kama shi tabbas. Su kuma talakawa abin da ya kamata shi shine su raka shi da addu'a, ko da haƙƙinsu bai fita a gurinsa ba yadda ya kamata. Don haka annabi ya faɗa. Haka ma annabi ya ce za ku samu wasu shugabanni ba za fa ku samu haƙƙinku a hannunsu ba 100%, amma su za su karɓi nasu haƙƙin a kanku. Wani ya tambayi annabi ya ce to ya za mu yi da su ya Rasulallah? Ya ce ku musu ɗa'a kuma ku raka su da addu'a, sauran naku haƙƙin sai an je lahira. Ba a ce ka zage su ba duk da wannan abin nan. Kai annabi cewa ma shugaba wajibinka ne kai masa ɗa'a in dai ba abin da ya saba ma Allah ba, ko da ya karɓi kuɗinka ko da ya doki bayanka. Kaga irin waɗannan hadisan ba kwa son su. Ku faɗi gaskiya mana, ai na ji kun yi shiru kun ƙi yin kabbarar. Saboda ba kwa so. To bayar da za ku yi wallahi sai an faɗa, saboda koya muku daɗi ko karya muku daɗi, mu sai mun isar da saƙon. Domin nan wakilcin annabi muke, dole a faɗa. Yawa abin da ya shafi shugabancin dole a gaya masa, abin da ya shafi kai talakan dole sai an gaya maka. Ba maganar a'a ko kai ɗan adawa ne ko opposition. Da ka san ma kalmar adawa ai ba za ka naɗa ma kanka ba, don shaiɗan shine ɗan adawa. Ka yi haƙuri. Karatun da haka ya zo bayar da ka iya. Yawa. Liyaquma an-nasu bil qist wa manafi'u lin-nas, kuma dan ya zamanto amfani ga mutane. Wal ya'lamu Allahu man yansuruhu wa rusula, kuma domin Allah ya san wane ne ya taimaki addinin sa, ya taimaki Allah, kuma ya taimaki manzannin Allah da adalci. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, inna Allah, lallai Allah, lallai Allah la yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗe shi, yake cewa Allah yana zartar da wasu abubuwa da mai mulki abin da alƙur'ani baya zartaswa. To kaji fawar mai mulki yadda take. Allah zai zartar da wani abu amma alƙur'ani ba zai zartar da shi ba. Ma'ana shugaba mai adalci zai iya zartar da wani abu wanda alƙur'ani ba zai zartar da shi ba. Yanzu jama'a, shekara nawa aka yi ana karanta ayar wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma? Alƙur'anin sau nawa ake karantawa an ce a yanke hannun ɓarawo? Ƙur'anin ne zai zo ya yanke, ko malami ne zai yanke, ko kuma gwamna ne zai sa a yanke? Gwamna shi zai sa a yanke. Kaga kenan zai iya zartar da abin da Alƙur'ani ya faɗa bai zartar ba, amma shi an bashi fawa zai iya zartaswa. Shi yasa ake son ku samu shugabanni adalai. Abubuwa tararan nan muka ƙirga a nan cewa qualities ne na shugaba, ya kamata a ce ya zamanto haka. Mun faɗe su a nan wajen, lokacin azumi bai zo ba, ko ba haka ba? To saboda mulki wani abu ne wadda ɗincina Allah yake daga kayansa, don duk mulki gaba ɗaya na Allah ne. To sai ya ɗincina ya ba ma wani, sai ya ba ma wani.
Wanda ya bashin to shine ya naɗa shi mai mulki. Kuma za ku zama kun sama da miliyan, amma sai a ɗauki mutum ɗaya, sai Allah ya ɗauki wani kayansa sai ya bashi, ya ce kullillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kai na ga dama in bawa mulkin su na baka. Kai kuma abin da nake so kai musu shine kai musu adalci, domin daga cikin su na ciro ka. Yadda aka haife su aka haife ka, yadda aka girmar da su haka na girmar da kai, yadda na mai da kai mutum haka na mai da su mutum. Don haka ina kishin su, bayina ne, kai musu adalci. Idan ba kai ba, Allah zai tambaye ka. Lokaci yayi? Kaga ku tsaya, wani ne yake ce mana lokaci yayi, ko dan an shiga babin masu mulki zaka ce mana lokaci yayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai la yamna'u bis sultan, mutane suna hanuwa saboda wanda aka bashi mulki a kansu, mutane suna hanuwa an irtikabil fawahish, ba za su aikata aikin alfasha ba. Yanzu wallahi duk gidajen da ake zinace zinace, gwamna in ya ga dama yana iya rufe su, kuma ba abin da za a yi wallahi. Amma ni yanzu idan na zo na kwana anan ina cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, ba za a daina ba. Ko ba haka bane? Shi yasa annabi ya ce la yamna'u, wallahi mutane suna hannuwa bis sultan, da mai musu mulki a kansu, za su hannu an irtikabil fawashi, daga barin aikata aikin alfasha. In yace ba za a yi ba, ba za a yi ba. Wal atham, da dukkan wasu ayyukan sabo irin su sata, irin su kashe rai, duk mai mulki in ya ga dama zai iya hanawa, a jiharsa zai iya hanawa, a garinsa kuma zai iya hanawa. Yace mutane suna hanuwa da ma la yamna'u kathirun minan nas bil qur'an, abinda da yawa daga cikin mutane ko ka karanta musu da alqur'ani ba za su hannu ba, amma shi in ya fito yace ba za a yi ba, kuma ba za a yi din ba. Wa ma fihi min alwa'id al-akid wa at-tahdid ash-shadid, saboda abinda yanzu kawai in gwamna ya fito ya barazana a jiharsa, yace daga yau idan muka ga ka sake yin abu to ka sani shikenan. Wannan magana kawai in ya faɗa, kar ka yadda wallahi mu same ka kana kaza, wallahi ba za ka yi ba. Amma ni yanzu dan nazo ina cewa kar ka yadda kai, sai dai in ka tashi ka ce mun ka ji shi da wani zafin ra'ayi, to abinda za ka gaya mun kenan, sai kai gaba abunka ka ji shi, to ba sai biyu ba mu ga yadda za a yi. Haka wani zai faɗa. Amma wallahi idan gwamna a jihar sai ya ga dama sai ya ce ba za a yi ba, kuma wallahi baka isa yi ba. Kuma idan kai, ina jin in kai wasa sai bayan sallah zaka fito. Wannan ita ce gaskiyar magana. Waje alli, shi yasa annabi ya ce waje alli, Allah ka sanya mun fawa, ka bani fawa in kama mulki, in kafa gwamnati ta yanke hannun ɓarawo in yayi sata, ta jefe mazinaci idan ya taɓa aure, ta yi masa bulala 100 idan ya taɓa, idan ya sha giya a yi masa bulala. Ka bani wannan power ya Allah. Wannan shine zai sa al'umma ta zauna lafiya. Duk wanda ya taɓa jinin wani sai mun taɓa nasa. Annabi cewa ko zimmiyan kafirin da muka yi amana da shi, in kada da ka kashe shi za mu kashe ka, saboda ƙasa ta zauna lafiya, a hana zina, a hana aikin zunubi. Yace ba ni wannan power ya Allah, in ka bani ita kuma ka sanya mun nasiran, ka taimake ni. Haka Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya kafa gwamnati a garin Madina. Duk waɗannan abubuwa sai da ƙasa ta dawo, in ka ajiye kayanka anan zaka dawo ka same shi ba mai tabawa, wallahi billahi, saboda adalci. Kuma annabi ya ce duk talakan da ya mutu ana bin sa bashi, ni zan biya. Duk wani talakan da ya mutu yana da kuɗi, a je a rabawa magadansa, ba ruwana da kuɗinsa. Wannan ita ce gwamnati. Saboda haka akwai power. Allah ya ba su ikon gyarawa. Allah ya sa mu ma mu gyara. Allah ka gyara mana gaba ɗaya. Nan za mu ashje saboda gobe za mu shiga a waƙul ja alhaƙu. Waƙul ja alhaƙu, gaskiya ta zo. Gobe za mu tashi akan gaskiya ta zo. Kuma Joni ne akan Masu mulkin. Eh, Allah kai mu gobe. Don haka za mu ajiye a nan sai in Allah ya kai mu gobe. Na me kake faɗa? Kai magana mana mutane su.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum. Akwai wani ɗan uwa ne ya ce yana fama da gidan haya yake ko kuma Allah ya sani masa ya samu. Sai wata bawan Allah kuma ya ce malam ba su suka ne mata yawa take roƙon a sa ta addu'a Allah Ubangiji ya ba ta yadda za ta biya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce gida babbar ni'ima ce, yana daga cikin arzikin ɗan adam. Abubuwa guda uku: ka samu mace saliha, ka samu gida yalwatacce, ka samu kuma abin hawa. Annabi ya ce waɗannan yana daga cikin arzikin ɗan adam a wannan duniya. Don haka muna musu addu'a, waɗanda duk ba su da shi Allah Ubangiji ya ba su, wanda duk bai da gida Allah ya ba shi. Ya Allah kuma ya kawo gida ɗin yalwatacce, kuma Allah ya ba da abin hawa. Matar kuma in baka yi ba Allah ya kawo saliha, in kuma ka yi sai kai ta haƙuri da ita, in ba saliha ba ce ai ta yi a haka a tafi, an gane. Sannan sai shi wannan da ake bin ta bashi, me haɗa mace da bashi? Ni ban ga dalilin da mace za ta ci bashi ba. Akan me? Macen da kin samu wani wanda yake miki hidima, ya gina gida ya sa ki a ciki, ya ce ga abinci ki rinka ci, ga sutura ana miki, ga duk kayan abubuwa, me naki na cin bashi? Ni yanzu da zan samu wani kawai haka ya ɗauki nauyi na ba shikenan ba? Tsakani da Allah malam. To amma sai ka ga mata da kinibibin tsiya, wasu sun je sun shiga wani kasuwanci, wani wane ne, wani wane, wani adashe, wani wane ne, duk kinibibi ne na sai ta samu kuɗi. Amma ga wani yana ciyar da ita, gashi da aurenta ma, ko ba a rasa abin da za a ci ba, amma ta je dan rigimar sai ta samu kuɗi, yanzu tsiya ta buɗe. To tunda addu'a ta nema, za mu yi addu'a Ubangiji Allah ya biya mata bashin ta. Amma in akwai gangancin ki fa ki sani Allah ne yake azabtar da ke. Wannan shine gaskiyar magana. Ya Allah Ubangiji ya sawaƙe, Allah kuma ya biya mata bashinta. Dukkan sauran masu bashi waɗanda ake bin su bashi, muna roƙon Allah ya biya musu. Muna mai addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mai martaba Sarkin Gombe marigayi, abin da ya bari a baya Allah Ubangiji ya riko da hannayensu. Muna roƙon Allah waɗanda suka rasa ba su da abinci, Allah Ubangiji ka ba su. Allah akwai bayinka suna cikin tsanani a wannan wata, ba su samun abinci na buɗe baki ko na suru yadda ya kamata. Allah kana da abin bayarwa, ka ba su ya Allah. Ubangiji akwai marasa lafiya suna kwance a asibitoci, wasu a gida, muna roƙon Allah ka warkar da su ya Allah. Masu lafiya Allah ka ƙara musu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, wannan jiha ka sanya mata albarka, ka kuma tsare ta, ka buɗa mata albarka ya Allah, ka sanya albarka cikin rayuwarmu. Waɗanda suke jagoranci a cikinta muna roƙon Allah ka yi riƙo da hannayensu zuwa ga adalci da tausayi da rangwame. Allah ka ƙarfafa zukatansu, ka yi riƙo da hannayensu wajen yin aikata aikin alheri. Allah kuma ka nufe su da yi kuma ka sa su gama lafiya. Muna roƙonka ya Allah tabaraka wa ta'ala, ƙasar mu Allah Ubangiji kai mata albarka. Allah ka fitar da ita daga halin da take ciki ya Allah. Ubangiji ka gyara mata tattalin arzikinta ya Allah, ka yalwata mana wannan ƙasa, ka ba mu zaman lafiya ya Allah. Ubangiji ciki da waje da waɗanda suke kallon mu daga wasu gurare, kowa yana da buƙata ta alheri. Muna roƙonka ya Allah, tare da tawassuli da wannan littafi da sallolin da muke da ibadar da muke, Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ta alheri. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah waɗannan bayin Allah da suka haɗu, Allah suna da buƙata, Allah ka biya musu buƙatunsu ya Allah. Allah ka yi musu albarka ya Allah. Allah ka yi musu albarka ya Allah. Ubangiji ka sanya albarka cikin rayuwarsu ya Allah. Waɗanda suke da damuwa Allah ka yaye musu ya Allah. Waɗanda ba su da damuwa ya Allah ka ƙara ba mu kwanciyar hankali. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allah ka sa wannan gayya, Allah ka sa wannan gayya ta ciki da waje dukkan ta makomarta aljanna ne. Ubangiji ka sanya mu cikin aljanna ka ya Allah, ka ji tausayin mu ya Allah, ka yi mana rahama. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah ka shiryar da barayi waɗanda suke sata cikin gidaje ko takalman mutane, Allah ka shirya su in za su shirya. Allah idan ba za su shirya ba muna roƙonka ya Allah, in ba za su shirya ba ka wargaza su ya Allah. Ubangiji kada ka ba su kwanciyar hankali, ka sanya musu firgita duk inda suke ya Allah. Ubangiji ka sanya musu tsoro.
Allah, in ba za su shirya ba, ka tsawaita rayukansu kuma ka sa su cikin talauci da fitina idan ba za su shirya ba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.